Bindigogi da fashe-fashen bama-bamai sun ci gaba da jijjiga sansanin 'yan gudun hijira na Jenin a yini na biyu bayan ƙaddamar da hare-haren da Isra'ila ta yi a yankin. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce dakarun Isra'ila sun kashe wani mutum, lamarin da ya kai yawan Falasɗinawan da suka rasa rayukansu a samamen zuwa 11. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dakarun Isra'ila za su ci gaba har sai sun kammala aikin nasu.
ברגעים אלה אנחנו משלימים את המשימה.
At this moment, we are completing.
Netanyahu ya ce a yanzu muna kammala aikinmu, kuma zan iya cewa wannan gagarumin aikin soja da muke yi a Jenin ba abu ne na lokaci guda ba. Za mu ci gaba kasancewar akwai buƙatar tumɓuke ayyukan ta'addanci. Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta ce hayaƙi mai sa hawaye da dakarun Isra'ila suka jefa ya turnike jami'an su waɗanda ke bayar da kulawa ga mutanen da suka samu rauni a wani asibiti. Babban hafsan askarawan Birtaniya ya yi gargaɗi kan ɗibar wa'adin da ba za a iya cimmawa ba game da martanin hare-hare da dakarun Ukraine ke kaiwa kan sojoji masu samame na Rasha. Admiral Sir Tony Radakin ya shaida wa Majalisar Dokokin Birtaniya cewar Rasha ta shata iyaka ta tsaro mai ƙarfin gaske. Ya ce irin nakiyoyin da dakarun Ukraine ke cin karo da su sun zarce abin da aka yi tsammani. Inda ya ƙara da cewa Ukraine ba ta da isassun makaman da take buƙata. Saboda haka ne ya buƙaci ƙasashe masu ƙawance da su taimaka mata da makamai masu cin dogon zango. Ya kuma yi gargaɗi kan sanya dogon buri game da nasarar da Ukraine za ta samu a martanin nata. To labaran dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Jamus ta yanke wa wani mai neman mafaka ɗan asalin ƙasan Eritrea hukuncin ɗaurin rai da rai bayan kama shi da laifin kisan wata yarinya da kuma yunƙurin kisan wata. A lokacin da ya farwa yaran su biyu, 'yar shekara 14 da kuma 'yar shekara 13, ya rinka caccaka musu wuƙa a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa makaranta a wani gari da ke kudancin ƙasar cikin watan Disamba. Masu gabatar da ƙara sun ce ya yi hakan ne da niyyar yi wa hukumomin yankin barazana domin ganin sun amince da takardunsa waɗanda yake da buƙata domin ya samu damar tafiya zuwa Ethiopia inda zai yi aure. Iyayen yarinyar da aka kashe sun buƙaci da kada a sanya siyasa a cikin batun. Masu hasashen yanayi a Amurka sun ce jiya Litinin ce ranar da aka fi fuskantar yanayi mafi zafi a tarihin duniya. Masana kimiyya na gwamnatin Amurka sun ce tsaka-tsakin yanayin duniya ya haura digiri 17 a ma'auni.
Our warming planet reached a new high level on Monday when the world's average temperature.
Wakilin BBC ya ce duniyarmu da ke ƙara ɗumama ta kai wani mataki mafi tsananin lokaci da tsaka-tsakin yanayi ya zarce digiri 17 a ma'aunin Celsius. Karon farko tun bayan da aka fara ɗaukar alƙaluman yanayi da tauraron ɗan Adam a 1990 a 1979. Hakan dai ya faru ne sanadiyar tsananin zafi da aka samu a China da arewacin nahiyar Afirka da kuma kudancin Amurka. Masu bincike sun alakanta lamarin da sauyin yanayi da kuma tururin zafi daga teku. Wani masanin kimiyya ya kwatanta lamarin da hukuncin kisa a kan bil'adama da kuma muhalli. Mazauna birnin Omdurman na Sudan sun ce faɗan da ake yi a birnin ya kai ƙololuwar muni a 'yan makonnin nan. Fararen hular da ke birnin, wanda bai da nisa da Khartoum, sun ce sun shiga wani yanayi mai firgitarwa saboda yawan tashe-tashen bama-bamai da kuma musayar wuta. Dakarun RSF masu ƙarfin iko a Khartoum sun ce sun harbo wani jirgi na sojoji, suna kuma tsare da matukin jirgin bayan da suka sanya shi saukar gaggawa. Masu sharhi na ganin cewa sojoji na ƙoƙarin katse duk wata hanya da dakarun RSF ke amfani da ita wajen zirga-zirga daga Omdurman zuwa yankin Sudan inda suke da ƙarfin iko. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da ya karanto mana labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni. An shiga rana ta biyu na farmakin da sojojin Isra'ila suka kaddamar a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke yamma da kogin Jordan da ta mamaye, yayin da ake ci gaba da barin wuta da harbe-harben bindiga. Ma'aikatar lafiya ta Falastinu ta ce mutum 11 sun rasu bayan da sojojin Isra'ila suka ƙara harbe wani mutum. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙungiyar likitocin bada agaji ta Medecins Sans Frontières ta ce tawagoginta sun fuskanci hayaki mai sa kwallar da sojojin Isra'ila suka harba a wani asibiti inda suke yi wa waɗanda suka samu raunuka magani. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa a shirye yake tsaf wajen ganin ya kakkaɓe duk wani tushe da ya kira na ayyukan ta'addanci.
ברגעים אלה אנחנו משלימים את המשימה.
Ya ce a halin yanzu muna ƙoƙarin kammala ayyukan sojinmu, kuma zan iya cewa gagarumin aikinmu a birnin Jenin ba abu ne na lokaci guda ba. Za mu ci gaba har iya yadda ya kamata don daƙile ayyukan ta'addanci. Ba za mu taɓa bari Jenin ya ci gaba da kasancewa birnin mafakar 'yan ta'adda ba. Kana za mu yanke tare da farwa duk wasu ayyukan ta'addanci a duk inda muka gansu.
בכל מקום שנראה אותו, נכה בו.
Ya kuma bayyana cewa yunkurin ƙasarsa ba zai yi rauni daga harin karon motar da wani Bafalastine ya kai a birnin Tel Aviv na Isra'ila a yau ba, wanda ya haddasa jikkatar mutane bakwai. Wani farar hula ya harbe maharin har lahira take a wurin, wanda aka gano cewa Bafalastine ne mai shekaru 23 daga gabar yammacin kogin Jordan.
To a gaishe da Bilkisu Babangida da wannan rahoto nata. To daga Gabas ta Tsakiya bari mu je Najeriya, inda majalisun dokokin ƙasar biyu, wato ta dattawa da ta wakilai, suka sanar da sunayen cikon shugabannin da za su jagoranta a majalisa ta 10. Daga wannan sanarwa dai an gama fitar da shugabancin majalisun biyu, kuma za su ci gaba da aiki kamar yadda doka ta tsara. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A yayin zaman majalisar dattawa na yau Talata, shugabanta Godswill Akpabio ya sanar da Sanata Opeyemi Bamidele daga jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin Najeriya a matsayin shugaban masu rinjaye, da Sanata David Umahi daga jihar Ebonyi da ke kudu maso gabashin ƙasar a matsayin mataimakinsa. Hakanan shugaban majalisar dattawan ya sanar da Sanata Ali Ndume daga jihar Borno a matsayin mai tsawatarwa na masu rinjaye, da kuma mataimakinsa Sanata Lola Ashiru daga jihar Kwara. A ɓangaren marasa rinjaye kuwa, Sanata Simon Dabo na jam'iyyar PDP daga jihar Plateau ya zamo shugaban marasa rinjaye, sai kuma Sanata Oyewumi Olarere na jam'iyyar PDP daga jihar Osun a matsayin mataimakinsa, sai Sanata Darlington Nwokocha na jam'iyyar Labour daga jihar Abia da ya zamo mai tsawatarwa na marasa rinjaye, da kuma Sanata Rufai Sani Hanga na jam'iyyar NNPP daga jihar Kano a matsayin mataimakinsa. Sanata Kawu Sumaila shine dan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Kudu, kuma ya bayyana mani yadda zaman ya kasance da ma matsayarsa akan zaɓen.
Alhamdulillahi, yanzu zan ce an samar da shugabanci gaba ɗaya, za a ci gaba da harkar majalisa. Kuma abin da na sani, an ba mu slot guda ɗaya, kuma mun daidaita da ni da ɗan uwana ya hau kan wannan slot ɗin a matsayin mataimakin mai tsawatarwa na ita majalisa ɗin. Saura kuma abin da zai biyo baya na tafiyar da harkar ita majalisa a matsayin shekara 4, a matsayinmu na wanda shekara 20 muna cikin wannan harkar, karatu zai biyo daga baya.
A majalisar wakilan Najeriya ma ana iya cewa ba ta canza zani ba, inda kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya sanar da Julius Ihonvbere daga jihar Edo a matsayin shugaban masu rinjaye, sai Halims Abdullahi daga jihar Kogi a matsayin mataimakinsa. Hakanan kuma ya sanar da Bello Kumo daga jihar Gombe a matsayin mai tsawatarwa na masu rinjaye, da Adewumi Onanuga daga jihar Ogun a matsayin mataimakinsa. Majalisar wakilan ta 10 ta kuma sanar da Kingsley Chinda na jam'iyyar PDP daga jihar Rivers a matsayin shugaban marasa rinjaye, da Aliyu Madaki na jam'iyyar NNPP daga jihar Kano a matsayin mataimakinsa. Sai Ali Isa na jam'iyyar PDP daga jihar Gombe a matsayin mai tsawatarwa na marasa rinjaye, da kuma George Ozodinobi na jam'iyyar Labour daga jihar Anambra a matsayin mataimakinsa. Sai dai kuma sanar da shugabannin da za su jagoranci majalisar tarayya ta 10 a Najeriya ya zo ne a daidai lokacin da aka samu alamun baraka a tsakanin 'yan jam'iyyun adawa wajen fitar da sunayen waɗanda za su ja ragamar shugabancin nasu ɓangaren, musamman ma a cikin gidan babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar PDP. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, gwamnatin jihar Enugu ta yi barazanar rufe makarantu da kasuwannin da ke bin umarnin zaman gida da ƙungiyar IPOB ta nemi mazauna yankin da su yi. Gwamnatin ta bayar da wannan sanarwar ne a ranar Talata ta hannun sakataren gwamnatin jihar. Ga rahoton da wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana.
A wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Chidiebere Oyi ya fitar, ta gargaɗi masu makarantu da kasuwanni da kar su bi umarnin Simon Ekpa, jagoran wani ɓangare na mambobin ƙungiyar IPOB masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra mazaunin ƙasar waje.
Mr. Onya ya bayyana cewa wannan gargaɗi yana mayar da martani ne ga rahotanni da suka fito daga kafafen sada zumunta cewa masu mallakar makarantu masu zaman kansu a jihar cewa ba za su buɗe makarantunsu na tsawon mako guda ba sakamakon zaman gida da aka umarci da su yi.